Masu kallo, barkanku da warhaka. Birnin Tianjin na ƙasar Sin ya gyara wasu tsoffin masana'antu domin su zama wuraren yawon shaƙatawa, yayin da yake ƙoƙarin share fagen taron ƙolin ƙungiyar haɗin gwiwa ta Shanghai, wato SCO a taƙaice. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. Za a gudanar da taron ƙolin SCO daga ranar 31 ga wannan wata na Agusta zuwa ranar 1 ga watan Satumban da ke tafe a birnin Tianjin, inda shugabannin ƙasashe sama da 20 da wakilan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa 10 za su halarci ayyukan da za a gudanar tsakanin manyan jami'an. Tianjin ya tsara wani sabon shiri na maraba da zuwan waɗannan manyan baƙi, wanda ya haɗa da aikin sabunta wurare 41 da ke sassan birnin. Alal misali, an gyara wata tsohuwar masana'anta zuwa wata cibiyar fasahohin al'adu. Haka zalika, a gabanin taron ƙolin ana ta gudanar da cuɗanyar al'adu tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar ta SCO. An lura cewa ɗakin adana kayayyakin tarihi na birnin Tianjin yana shirin jigilar wasu kayayyakin tarihi zuwa ƙasar Kazakhstan domin in baje kolinsu a can. A sa'i ɗaya kuma, ƙasar ta Kazakhstan ita ma ta kai wasu kayayyakin tarihi zuwa Tianjin domin baje kolinsu a birnin. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.